An ƙaddamar da kafa harsashen ginin gidaje 78 da Bankin Bada Lamuni na Ƙasa, wato Mortgage Bank, zai gina ma ma'aikatan shari'a na jihar Katsina. A ranar Asabar 20 ga watan 8 shekara ta 2022 aka ƙaddamar da kafa harsashen ginin gidajen a bayan kasuwar Dubai Market da ke cikin garin Katsina, wanda kamfanin Hulda Consolidated Investment Limited zai gina. Da yake gabatar da jawabi yayin ƙaddamar da fara aikin, alƙalin alƙalai na jihar Katsina Dr. Kabir Abubakar ya nuna jin daɗinsa akan aikin, inda ya bayyana aikin a matsayin mafi girma da alheri.
Idan muka lura da rayuwar nan ke tafiya, yana da wuya a ce ma'aikaci sai ya gama aiki abin da aka sallama ya gida zai wahala. Amma idan akwai irin wannan taimakawa, shi wannan banki na mortgage, in mun lura da shi, ya bambanta da shauran bankuna. Shi kamar banki ne da aka yi domin ya taimaka ma marasa ƙarfi, ya taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Kuma in ka dubi aikin shi haka ne, ka dubi ɗan abin da ake cire bai taka kara ya karya ba, amma a taimaka maka da baka rancen da zaka gina gida, kuma a baka shekarun da zaka biya, ba ƙaramin taimako bane aka yi. Saboda haka ina fata Allah ya musu jagora, su ma Allah ya ƙara haɓaka arzikin su.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban kamfanin da zai gudanar da aikin gina gidajen, Injiniya Janairu Haruna Jega, ya bayyana cewa kamfanin zai gina gidaje 78 masu ɗauke da ɗakuna guda 24, sai masu ɗauke da ɗakuna uku uku guda 54.
Gidajen an haɗa su kashi huɗu. Kashi na farko za mu gina gida 23, kashi na biyu za mu gina 23, har kashi na huɗu. Kashi na hudun shine za a gyaran wuta da sauransu da sauransu. To dukansu kasusuwan nan gaba ɗaya guda huɗu za su ɗauke mota 12.
Shi ma a nashi jawabin, Architect Zulkarnaini Kabir Badamasi ya ce da yardar Allah suna sa ran za su kammala aikin cikin watanni 12 masu kama. Mutane da dama ne suka maganta a lokacin taron, daga ciki akwai Architect Almajir Sani, sai shugaban ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta jihar Katsina Sa'idu Magaji da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.